Jama'a masu sauraron gidan rediyo na Bakandamiya, assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shiri na Ciki da Gaskiya. Shirin Ciki da Gaskiya shiri ne wanda yake gayyato mutane masana siyasa, masana ilimi, masana al'amuran yau da kullum domin yin fashin baki a cikin shirin. A yau shirin mun samu bakuncin Alhaji Garba Abakar Dan Musa. Ran kai daɗe, za mu so ka bayyana mana wane ne kai kuma menene ainihin madafar ikon da ka riƙe a gwamnatance.
Sunana Garba Bakar Dan Musa, ni ma'aikaci ne na ƙaramar hukuma. Tun 1977 nake ƙaramar hukuma. To kuma tun lokacin da na shigo ƙaramar hukuma, na fara da ƙaramin ma'aikaci, wato ina zanne a ce rubuta P, rubuta baca, rubuta LPO, rubuta duk abubuwan da ya kamata a rubuta na account za a ce in yi. Har da ya ƙarshe dai na zo na zama ni ke accountant na all departments ɗin da ke nan a local government, ba inda ban zanna.
To kowace shekara ce ka aje aikin gwamnati?
Na aje aiki 2004 a Ɓatagarawa. Ina treasurer na Ɓatagarawa.
To ranka ya daɗe, ya zaka alakanta mu aiki a ƙananan hukumomi lokacin da kuka yi da kuma yanzu?
Ai lokacin da muke wancan aiki, ba ni mancewa muna Dutsen Ma, ko kwangila za a ba da, idan ma chairman ya nuna yana da wata sha'awa akan wannan kwangila, ba za a ba da ita ba. Council za ta zanna. Sa'an a wannan lokaci akwai council, akwai Finance and General Purpose Committee. Sa'an nan waɗannan su suke da haƙƙin yin komi na ƙaramar hukuma. Misali, kaga ai yanzu abubuwan da na ga sun canza, shi yasa ma nake so in magana. Ka lura, ƙaramar hukuma ba ta da ikon ta ba da wani abu, alhali ko doka ba ta ce state government ita za ta yi komi ba. Ƙananan hukumomi aka ce su yi budget ɗinsu. Idan suka shirya budget ɗinsu, su zo su yi defending budget ɗin nan. Idan suka yi defending budget ɗin nan, ba inda aka ce state government, ba inda aka ce state government ta ce ga yadda za a yi, a'a. Su ita state government shawara aka ce ta ba su. Kuma misali, ita ƙaramar hukuma idan za ta ba da aiki, za ta ba da. In ta ba da kuma tana ma da spending limit. Shi ya sanya duk abin da ya sa muka shiga cikin wannan rikici, gwamnatin jihohi sun ƙi yadda su ba ƙananan hukumomi su yi aiki. Abin da ya sa na ce su yi aiki, ita ƙaramar hukuma budget ɗin nan ita ta yi abunta. Kuma me aka ce a yi? In ta kawo, idan akwai gyara sai a gyara. In an gyara kuma, ba a ce ita state government ɗin ita za ta ba da wannan aiki ba. A'a, chairman na ƙaramar hukuma shi abin da doka ta ce ya ba da kwangila ta miliyan 1. Da aka ce ya ba da kwangila ta 800. Treasurer na ƙaramar hukuma shi aka ce ya ba da kwangila ta 600. Saura heads of departments za su ba da kwangila ta 400. Abin da ke akwai, idan suka ba da wannan kwangila, wanda aka ce an ba da miliyan 1, idan ta rage, idan ta wuce miliyan 1 da naira 1, to sai an kawo Finance and General Purpose Committee. Ita ce executive council ta wannan local government. Za a kawo, sa'annan su za su ba da. Ita ma kuma tana da hurumin daga miliyan 1 da naira 1 zuwa miliyan 10. To waɗannan ayyuka su za su ba da. In suka ba da, za su tura ma'aikata. In wajen ayyuka ne, akwai heads of work, akwai supervisory council, kuma councilor mai kula da wannan department din. Sa'an nan akwai sauran committee members waɗanda su za su je su tabbatar da aikin nan an yi. Sa'an nan sai sun sa hannu, sa'an nan a biya. Daga nan wannan ita council, ita Finance General Purpose Committee, jurisdiction iyakan huruminta miliyan 10. In ta wuce miliyan 10 da naira 1, sai an kawo council. Ita council ita ce a kamar wadda ke da iko duka na local government. To ita daga miliyan 10 da naira 1 zuwa miliyan 25, to su za su ba da. Su ma duk wannan abu haka za a bi. Ƙa'ida ce a yi wannan, a yi wannan. Idan health ne, head of health zai zo ba da bayani. Shi wanda ke shugaban health ɗin ya zo ya ba da bayani. Wanda ke councilor in charge of health ɗin shi ma zai zo ya ba da bayani. Akwai kuma committee members waɗanda su za su tabbatar da an je an ba da wannan aiki kuma an yi aikin. In ya yi to, in bai yi ba sai kuma a ce to a zo a kirawo ɗan kwangila, za mu soke kwangilarka. To amma sai na gani yanzu ba haka ake ba.
Kuma idan aka wuce miliyan 25 da naira 1, to wannan kwangila har sai an kawo ma state. Ita kuma state, wannan ƙaramar hukuma za ta zo ta yi depending na abin da ta kawo gaban executive na state. To ita state, abin da ke bani mamaki, ba inda aka ce ita state da za ta bata aiki. Ai ita ƙaramar hukuma ita ke da aikinta, kuɗinta ne. To ya za a yi kuma ka zo ka ce wai kai za ka ba da aikin? To ni ka ji da abubuwan na waɗannan suna daga cikin abun da na ga babu yadda za a yi mu zanna lahiya in dai ba a koma aka sanya spend limit.
A ranka ya daɗe, kafin mu yi nisa, akwai gwamnatin da ta shuɗe ta ba ma ƙananan hukumomi dama domin ta yi wasu aikace-aikace, amma sai aka ga kaman su ƙananan hukumomin ba sa yin abin da ya dace. Wannan dalilin yasa gwamnatin da ta shuɗe ta yi wani joint account wanda ana cire wasu kuɗaɗe na ƙananan hukumomin. Gwamnan da ya shuɗe ya yi aikace-aikace na wasu gidaje a kowace ƙaramar hukuma. To ya kake ganin sakan ma ƙananan hukumomi mara ɗin domin su yi ayyukansu?
Wato ai maganar gaskiya, ai shi wannan joint account da aka ce, ai duk abin da bala'in da wannan ƙasar ta shiga, ai duk shi ya jaza shi. Bari ka ji dalili. Joint account, an tattara kuɗin ƙananan hukumomi an kawo Katsina, ko an tattara kuɗin ƙananan hukumomi an kawo Kaduna, an tattara kuɗin ƙananan hukumomi an kawo Kano wurin gwamnan Kano. Shin mu ɗauka wanda ke Kano idan yana Madobi yana neman wani abu sai ya zo wurin gwamnan Kano sa'an nan ai mai? Ai kaga haka nan an wahalar da shi. Ko kuma mutumin da ke Katsina yana Sabuwa, shin sai ya je sai ya zo nan ya ga gwamna shi wajen kilomita 250, ya za a yi? To abin da ke akwai, mu dawo ai gaskiya, a ji tsoron Allah. In aka yi gaskiya aka ji tsoron Allah, ƙananan hukumomin nan ku ba su kuɗin su, su yi ayyukansu. Akwai kowane yana da iyakar hurumin shi, daga miliyan 25 zuwa miliyan 1, miliyan 25 da naira 1 sai an kawo state. To ita state ta bi ta bincika, shin wannan bayanin da aka bata yayi daidai? In yayi daidai, a ba ƙaramar hukuma ta je ta yi aikinta. Ai in sun tuna kayan a bada aikin, ai a ƙaramar hukumar akwai waɗanda ke wakiltar ta, akwai inspector daga inspectorate shi ke wakiltar state, akwai auditor yana wakiltar state. Saboda haka kaga a ƙaramar hukumar suna nan da ofisoshinsu, amma yanzu kaga ba su aiki. Saboda haka kaga babu yadda za a yi in za mu zanna lahiya a ƙasar nan, to kowace ƙaramar hukuma a ba ta haƙƙinta, ita kuma daga miliyan 1 abin da shi chairman zai kashe, da 800, 800,000 wanda DAP zai kashe, da 600,000 wanda treasurer zai kashe, da 400,000 wanda kowane head of department zai kashe. Kaga misali suna misali wanda ke Sabuwa an masu wannan, lokacin gaman za ta zama ana ta hidima ga ta nan, duk abin da za a yi a yi. In abin nan ya wuce kima su sai su taho Katsina a kawo. Kuma an kawo, ba shi gwamna ba cewa za shi ya ba da directives ba ga wanda ya ba, a'a, an kawo, e shin yayi daidai? E to in yana da wani wanda yake sai ya nema ga chairman. To chairman, ni ina da so a taimaka, kaga da yake ni dan siyasa ne, a taimaka dan Allah ina son a bawa ne. Kuma ita ƙaramar hukumar nan ta tabbatar da wanda aka ba ɗin nan wanda zai yi aiki ne, ba wanda kawai in an bashi ba labari. To kaji bayani.
To tunda ba haka ake yi ba kamar yadda ka zayyana, shin ko ka san yadda ake yi da kuɗin ƙananan hukumomi a yanzu?
To ai misali bari in baka bayani. Misali bari mu ɗauka a ƙasar Katsina da wuya a sami lokacin gamar da ba za ta yi kasayin kuɗi na biliyan 2. To wannan biliyan 2 bari in kasawa maka su yadda za ka gansu. 45% na wa'in kuɗin su ne aka ce a ba da a biya albashi. 45% sau biliyan 2 bisa ɗaya, idan ka soke sosai kai lissahi daidai za ka samu miliyan 900. Wannan miliyan 900 su ne kuɗin da ya kamata a yi albashi a wannan ƙaramar hukuma. To, wannan miliyan 900 muna amfani da ita mu gano abubuwa muhimmai a local government. Na farko, a diba takarda wadda kwamishina na ƙananan hukumomi ya sanya ma, ana kiranta call circular. Ita call circular federal government ke aiko da ita daga ƙarshen kowace shekara, tunda za a shirya budget na kowace wannan three tiers of government, federal government, state government da local government. Wannan call circular Ba ni na ce ba, shi gwamna shi ya ce ma kwamishina na local government ga abubuwan da ƙananan hukumomi za su yi. Na farko ya ce a sanya 15% na wani miliyan 900 su zama kuɗin da za a tura fensho. To ina so a diba a gani shin fensho ɗin nan an tura 15% ɗin. Kai kila baka san 15% na wani kuɗin. To ni bari in gaya maka. 15% sau 900 bisa ɗaya. Idan ka lissahi sosai za ka samu miliyan 135. Kaga wannan ya nuna maka kowace ƙaramar hukuma a Katsina State za ta ba da miliyan 135 zuwa fensho. Miliyan 135 ɗin nan sau 34 shine local government 34 a ƙasa ƙasa. Kaga 34 sau 135 za su baka biliyan 4 da miliyan 590. Amma magana gaskiya rabi ake badawa. Kaga rabin nan ya nuna maka biliyan 2 da miliyan 295 wanda ba a ba da ba. Abin rabi aka riƙe aka ba da rabi.
To shin ko me ake yi da rabin kuɗin?
A wannan ai ba ni za a tambaya ba. Su za a tambaya. Saboda biliyan 2 da miliyan 295 na shekara 4, tunda yanzu muna ta cikin ta biyar. Amma tunda bata ƙare ba, ba zan sa ta ba. Kaga biliyan 2 da miliyan 295 na shekara 4, kaga ya baka biliyan 11 da miliyan 108. To wannan su za a tambaya inda suke. Amma abin da ke akwai, ni ba zan ce tilas sai an samu waɗannan kuɗin ba kamar yadda na faɗi, saboda ya danganci abin da aka ba su duk wata. Sai su ba da total allocation ɗin da ake masu su ba da. Ni abin da na amfani da ita, wannan call circular da aka ce ga abin da za su yi, ni na yi lissafi ga abin da ke akwai. Su kuma sai su ba da bayanin cewa a'a, ai mu kaza aka ba mu, saboda haka nan ga kuma abin da muka baka kan pension. To ka ji bayani. Daga nan ka san ai na ce maka muna da rijiya uku. Na yi maganar rijiya ta farko ita ce pension. To yanzu zan zo gudai 10% na wani miliyan 900 wanda ke kuɗin albashi. Ke su ne ake biyan kuɗin hutu. Doka abin da ta ce duk wanda ke ma'aikaci a lokacin gama 10% na albashin shi to shine na. To kaga 10% sau 900 kaga ya baka miliyan 90, ka gane? To wannan miliyan 90 Su ne kuɗin hutu na kowace ƙaramar hukuma.
su ne kuɗin hutu.
Miliyan 90 shekara huɗu, kaga miliyan 360 kenan. Wannan miliyan 360 sau 34 ya baka 12 billion 240 million. Wannan kuɗi su ne waɗanda ba a ba ƙananan hukumomi ba na hutu shekara 4. Biliyan 12 da miliyan 240. To kuma ka san dama na ce maka ita wai miliyan 900 na ce maka rijiya uku ce. Yanzu na baka rijiya ta farko shine pension. Na baka ta biyu shine leave grant kuɗin hutu. To yanzu zan baka guda, ita ce PSUN. Idan a local government ni da yadda na sani lokacin da muna aiki, na yau rabona da aiki yau shekara 17, shekara 17 kenan. To kaga 2% na albashin kowane mutum wanda ke aiki a ƙaramar hukuma shine muke biya PSUN. Ka biya yadda aka biya ka, shine PSUN. To wannan 2% na wa'in 900 million, kaga in ka soke sosai, ka yi lissafi sosai, zai baka miliyan 18. Kaga kowace ƙaramar hukuma a Katsina za ta ba da miliyan 18. Miliyan 18 sau 34, kaga zai baka biliyan 2 da miliyan 448. To kaje da wannan magana take. To kaga na gama ka, a'a ai akwai bayani da yawa. Kaga na gaya maka wannan. Kaga dai wa'in abin da ke akwai, duk local government da ta yi budget na 2 billion, to tana da za a ce 45% na wa'in kuɗin biliyan 2. Idan kai lissafi sosai za ka sami miliyan 900. Wannan shine kuɗin da za a yi albashi. 35 na waɗannan kuɗin shine miliyan 700.
Su ne za a yi manyan ayyuka. 20% na kuɗin wani miliyan 2, biliyan 2 in ka soke za su baka 400,000. Kaga ga 900, ga 700, kaga 1,600,000 kenan, da miliyan 600, sai ga miliyan 400. Kaga nan biliyan 2 ta tashi, nan ma 100 ta tashi, 45, 35, 80, 20, 100, 900, 700, miliyan 1 da 600, 400, biliyan. Ka fahimce ne? To ka je da wannan magana take. To sai dai abin da nake nuna maka, wa'in 700 kaga ita ce za a yi manyan ayyuka, ko ba haka na cewa? To 700 ɗin nan capital project za a yi, shine manyan ayyuka. To manyan ayyukan nan ai akwai kuɗin da ake hiddawa in aka ba da aikin. Misali VAT 5% na wani kuɗin, ka gani? Sai 5% na wani kuɗin 700. Sai kaga sai 2.5 shine na ƙananan hukumomi. To kaga wani 700, 5% sau 700 bisa ɗaya, in ka soki za su baka miliyan 35. Mai calculator ya amfani da ita, amma ni da kata da ka zan yi. Sai kuma wannan 5% shine tax, VAT 5%, tax 5%. Kaga kowane wani ya an samu miliyan 35, wannan ma an samu miliyan 35. To sai wannan na ƙananan hukumomi shine rabin wa'in 5%, kaga 2.5% ke. Ashe 35 an raba ta da biyu za a samu miliyan 17,500. In ka tara za su baka miliyan 87,500 sau 34 za su baka biliyan 2 da miliyan 295. Shekara 4 za su baka biliyan 11 da miliyan 900. Kaga kuɗin da wanda za a ba da aikin da wanda ke akwai, ba wanda Katsina ta samu, ba wanda ta samu ciki. In ka tara za su baka biliyan 35 da 700 ba su. Amma ni bayanin da nake so in yi nan, su ba da duk wata daga lokacin da suka hau zuwa yau nawa ne aka ba su. To kaga nan ne za su nuna mani ba haka ba. Amma ni a bisa ga lissahin da nai, saboda ai an ce 35% na wan'in, ai abin da suka aika shine za a aiko masu. Ni abin da na sani, amma yanzu ya rage wajen su. Ni dai abin da na sani, a cikin shekaran nan 4, biliyan 35 da miliyan 700 ba mu same ta ba. In kuma an yi aiki a waɗannan shekarun, a gwada a gaya mama wurin da gashi. Kuma magana gaskiya, mu lokacin da muka yi aiki mun san ba haka ake. Lokacin da muka yi aiki ba magana state government ta shigo ta ce ga yadda za a yi. A'a. To amma yanzu sai state government ta shigo sai ta ce ga yadda take son a yi. Budget ɗin da kai biliyan 100, biliyan 2 ne kai. An kasafa su miliyan 900 albashi, miliyan 700 manyan ayyuka, miliyan 400 ƙananan ayyuka. Kaga in ka tara za su baka biliyan 2, nan ma za ta baka 100%. To amma abin da ke da ban mamaki, sai aka ce, sai kwamishina na ƙananan hukumi ya ce a'a, ka sanya miliyan 500 ƙarƙashin ofishin chairman. Amma chairman shi gwamna ka mance cewa ka kori ƙananan hukumomi? Tunda ko ka kori ƙananan hukumomi, duk kwaban da aka kashe a nan sai magana ɗauri, laihi akai.
Tunda ba zaɓaɓɓu.
To ai ba mutane, ya za ka kashe kuɗi ba mutum wanda ka ce ya yi maka wannan aiki, abin da bai san abin da yake ba. In ya san abin da yake, abin da zai sanya 10T zai sa token figure. Akwai provision ɗin, amma ko kwabo ba a kashe. Amma yanzu da kai haka, ai open check muke cewa. Mu abin da muke cewa, ka ba da open check, babu mutane amma ka sa kuɗi, haka sai a kashe. Wannan kenan. Kaga ba inda aka ce ka sanya, an ce 50 million under the office of the chairman. Shin jama'a ko kun san 50 million ko nawa ne? 50 million sau 34, biliyan 1 da miliyan 700 kenan. Shekara 5 yau, biliyan 8 da miliyan 500 su ne aka ce an kashe wajen security. Sau da haka nan sai su ba da bayani inda aka kashe wannan biliyan 8 da miliyan 100, wannan kenan.
An shiga matsin tattalin arziki ba ma Najeriya ba, kusan duk duniya baki ɗaya. Gwamnatin jihar Katsina ta sha bayyana cewa kuɗaɗen da ke zuwa na ƙananan hukumomi ba sa isa ma a biya albashi, har sai an cika daga asusun gwamnatin jiha.
Sana a yi albashi. Ba ka gani wannan biliyan 2 da kake magana ba sa zuwa?
To ai ni abin da nake so gani, ai in ka ce haka, wannan joint account da aka yi, ai shi ya kashe ƙasar nan. Wannan Boko Haram, ai joint account ya kawo shi. Misali, bari ka ji, a Katsina lokacin gamin 34 ke gare mu, amma tana da abin da ke gare ta, tana da security committee guda 34 kowace ƙaramar hukuma. Ka kwashe kuɗi daga ka kawo Katsina, wanda ke Sabuwa ba za shi je shi aiki. Idan misali wani bako ya zo, ɓarawo ko menene ko wane ne, yaya za a san ya zo? Misali a Kano ka riƙe kuɗi suna wurinka, wanda ke Doguwa, local government Dogo, ya za a yi? Abubuwan nan mu zo mu ji tsoron Allah. Abubuwan nan in ba tsoron Allah muka ji ba, wallahi BQ cycle za mu. Dan ni dai na tabbata magana ta ƙananan hukumi, idan kun ga mun zanna lahiya ƙananan hukumomi, sai local, sai federal government ta zo ta sa an zaɓen ƙananan hukumomi na gaskiya, na gaskiya. Dan dalili ni na yi contest na chairman na local government na wajen mu. Ni ko i yo aini wanda ma ke baturan zaɓen ban gan shi ba, amma sai aka ce ga abin da na ci. Radda aka yi zaɓe ra asibiti ran Litinin aka rantsas. To ina maganar democracy? Kai, in muna son mai gaskiya, a zo ai gaskiya. Duk abin da za a yi, shin ka riƙe kuɗin mutane. Yanzu bari in baka misali. Ai na baka misali kamar lokacin da na ce maka kuɗin hutu. Kuɗin hutu. Kowace ƙaramar hukuma a Katsina miliyan 90 ya kamata a bata ta biya hutu. Ko kwabo baka bata ba shekara 4. Kaga miliyan 90 sau 4, miliyan 360 kenan. Sau 34, biliyan 12 da miliyan 240. Ina kuɗin? Yanzu waɗannan kuɗin suna zagayawa cikin ƙasa, sai a samu rashin mutunci. Ba yadda za a yi. Ka tura misali 2016, ka tura miliyan 90 a Sabuwa, ka tura 90 a Babban Mutum, ka tura 90 a Ɗanja, ka tura 90 dukkan ƙananan hukumomi guda 30. Na tabbata har ga Allah za a samu economic viability a ƙasai. Wannan shi zai taimaki ƙasai. Amma mutane na cikin bala'i, ka riƙe kuɗi, kuma sai a zo gidan rediyo a ta ba da labari a ce kaza.
To wai ina kuɗin suke tafiya?
A wannan ai ba ni zaka tambaya ba. Ni dai masani ne, abin da na sani shi na faɗi. Kuma ni abin da nake cewa, miliyan 90 ɗin nan da na ce, dan Allah dan Annabi, state government ta Katsina ta kawo wani mu zo mu zanna ni da shi mai debate, ya nuna mana abin da na faɗi ba daidai ba ne ba. Ni a bisa ga lissahi, ni abin da na sani, ni masani ne nashi. Ina cikin aikin ƙaramar hukuma tun daga 1975 zuwa yau, kaga shekara 43 kenan. Na je university inda na je Zaria, na je shekara ta 6 ina karatu, kuma abin da na karanta kenan, kuɗi da mulki na karanta. Kuma ita Katsina State ita ta tura ni na tafi. Kahin ta zama Katsina State muna Kaduna. Saboda haka ni duk wani abu wanda ya shahi local government ko state government, anything, duk wani abu da ya shahi kuɗi ko mulki, ni na san shi. Su kansu ai sun in muka tafi waje, in mun je waje seminar, Garba Abubakar Dan Musa shi ke wakiltar Katsina State duk abin da za a yi. Ashe ko an san Garba. Abin da nake so, su zo su ji tsoron Allah ai gaskiya. Ni abin da nake so kenan. Ba cewa na yi wani abu ba. Amma magana kuɗin mutane wallahi an riƙe.
Kamar a can baya akwai maganar da gwamnatin tarayya ta yi ta maganan cewa kuɗaɗen ƙananan hukumomi za su rinka zuwa asusun kowace ƙaramar hukuma kai tsaye. Ban san ina magana ta kwana ba a yanzu.
Ai da yake kaga ba aiki nake ba a ƙaramar hukuma yanzu, amma dai har yanzu na ji sai a kirawo su dab dab, sai a sa su kawai su sa hannu, sai a hidda abin da aka ga dama. Sai har yanzu ana cire masu. Har yanzu bari ka ji. Ai na ji daɗi ko da ka tambaye ni wannan. Bari in gyara in gaya maka. Kaga dama wajen cire-cire akwai cire-cire na gaskiya, akwai na ƙarya. Ita local government an ce ta ba sarakuna 2%. Wannan 2% a basu. Misali 2% na biliyan 2. Shi Leman bai sani ba.
Muku professional mun sani 40 million kenan. 40 million sau 34, 1 billion 160 million kenan. To, amma mi kaga wannan aka ba sarki, gaskiya ce aka ba shi. Amma sai aka ce mashi an ƙara mai 1%. Waye ce? Ba inda aka ce ka ƙara mai 1%. 1% ɗin ne kana ne ka ba shi miliyan 20. 20 sau 29, miliyan 580. Sau huɗu, biliyan 2 da miliyan 320. Overpayment aka yi mai na biliyan 2 da miliyan 320. Saboda ba daidai ba ne ba. Ka fahimta? Wannan kenan. Kuma ka ce 2% ecological. Kai kana ta abun gaba, baka da ilimin abu, amma ka ce ga yadda za a yi. 2% na 2 billion, 40 million kenan. Sau 34, 1 billion 360 million kenan. Times 4, 5 billion 440 kenan. Wannan kuɗi wasu kace an yi amfani da su zojewar ƙasa wa abin da ya shahi ruwa da sauransu.
To masu sauraron mu, kasancewar lokacin da aka ɗiban ma shirin ya kawo jiki, a nan ya kamata mu ja zamin shirin. A madadin kafatanin ma'aikatan Bakandamiya Rediyo da take ɗaukar nauyin kawo maku wannan shiri mai suna Ciki da Gaskiya, kamar jami'in shirin Husaini Bako Malumfashi, sai shugaban shirin Abdullahi Izuma Yamadi. Ni da na shirya shirin na kuma gabatar, Sani Sa'idu Farfaro, nake cewa bisalam.